Barka da zuwa channel namu Alikusaifi. Domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Kaka, yau za ka ban labari?
Ƙwarai kuwa jikana, yau zan baka labari.
Yauwa!
A wani lokaci mai tsawo da ya gabata, an yi wani mutum wanda yake da 'ya'ya biyu, dukkansu 'yan mata ne kuma sun isa aure.
Ci gaba, kaka.
Rannan wannan mutumin sai ya tsallaka zuwa ga wani gari domin ziyara. Da isarsa sai ya ji labarin wannan sarkin garin wanda hamshaƙi ne yana neman aure, kuma an gwada dukkan 'yan matan gari amma babu wacce ta yi masa. Dawowarsa gida ke da wuya sai ya sanar da iyalinsa, babbar 'yarsa wadda sunanta Mamzuki ta ce za ta je domin auren sarki.
Ina jin ka.
Mahaifinta ya yi murna da haka, ya tura 'yan uwa da abokan arziki domin su zo a raka ta zuwa garin da yadda za ta zama matar sarki, amma sai Mamzuki ta ce ita ba ta so a raka ta, za ta tafi ita kaɗai.
Yauwa!
Washegari ta ci kwalliya ta kama hanya, tana cikin tafiya sai ta haɗu da ɓera. Ɓera ya matso gare ta ya ce, "Kina so na nuna miki hanya?" Sai kuwa Mamzuki ta ce, "Gafara nan, waye kai da zaka nuna min hanya?" Daga nan bata ƙara bi ta kansa ba ta wuce. Shi kuwa cewa ya yi, in dai a haka za ki bi to ba za ki taɓa yin nasara ba. Ta yi gaba kenan sai ga kwaɗo ya zo gare ta. Kwaɗo ya ce, "Idan kina so zan nuna miki hanya." Sai kuwa ta daka masa tsawa ta ce, "Kai kauce, har ka isa ka yi magana da matar sarki?" Kwaɗo ya ce, "Ki je ki, za ki ga abin da zai faru." Ta ci gaba tafiya kenan sai ga wani yaro ƙarami yana kiwo. Ganinta kenan sai ya matso kusa da ita yana cewa, "Yayata, ina zuwa haka?" Mamzukizaki ta ja tsaki, "Waye kai da za ka kira ni da yayarka? Kai kauce ka bani wuri." Yaro ya ƙara cewa, "Ina jin yunwa, ko za ki taimake ni da abin da zan ci?" Sai kuwa ta ƙara daka masa tsawa ta ce, "Ka kauce ka bani wuri fa na ce." Sai yaro ya ce, "Ai kuwa in dai haka za ki yi to ba za ki dawo ba." Mamzuki dai ta wuce ta yi gaba. Ta yi gaba kenan sai ta ga wata tsohuwa tana zaune a kan wani dandamalin dutse. Sai tsohuwar ta ce, "Sannunki da zuwa 'yar nan, ga shawara zan baki, idan kika je gaba za ki ga bishiyoyi suna miki dariya. Kar ki sake ki musu dariya. Sannan za ki ga kuttun zuma da madara, kada ki sake ki sha. Sannan za ki ga mutum wuyansa a saman kansa yana ɗauke da ruwan sha, ko ya miki tayi kada ki sha." Sai kuwa Mamzukizaki ta yi tsaki ta ce, "Wannan mummunan tsohuwa akwai ki da rigima, ko me ruwana da ke oho." Ai kuwa sai tsohuwar nan ta ce, "Ki je ki, ba za ki taɓa yin nasara ba." Sai ta yi gaba, ai kuwa sai ta haɗu da wannan bishiyoyin nan suna yi mata dariya, ita ma ta ƙyalƙyale musu dariya. Ta yi gaba sai ta ga wannan kuttun zuma da madara, ta zauna ta sharɓa abinta. Ta ga mutumin nan wuyansa da ke saman kansa yana ba ta ruwa, sai ta karɓa ta sha. Bayan duk an gama wannan sannan ta iso ƙofar gari. Za ta shiga kenan sai ga wata budurwa ta ɗebo ruwa, ashe 'yar uwar sarkin garin ce. Budurwa ta ce da Mamzukizaki, "'Yar uwata, ina za ki je haka?" Mamzukizaki ta ce, "Wace ce ke mun wannan tambayar? To in baki sani ba, to ni ce matar da sarkin garinku zai aura." Sai yarinyar ta sha gabanta ta ce, "Tsaya na nuna miki cikin garin." Sai Mamzukizaki bata kula ta ba, ta wuce abinta kurum. Da shiganta garin sai mutanen gari suka tambaye ta abin da ya kawo ta, ita kuma ta faɗa musu. Sai aka ce mata sarki baya gari yanzu, amma ga hatsi ta girka masa abinci idan ya dawo zai ci. Haka kuwa aka yi. Bayan ta gama abinci zuwa yamma sai ga guguwa tana kaɗawa, alamun sarki ya dawo kenan. Zuwa can aka ce ta zo sarki zai ganta. Shigarta inda sarki yake sai ta tsorata, domin kuwa wani ƙaton maciji ta gani mai kawuna biyar, a yarensu ana kiransa Makanda Malhanu. Ta ajiye masa abinci da ta girka ya ci, sai ya ce ba daɗi wannan abincin, ba ta cancanci zama matarsa ba. Sai ya kanannaɗe ta ya kashe ta. Labari ya zo wa 'yan uwanta cewa ba ta yi nasara ba.
Hakan ya sa ƙanwarta ta ce ita ma za ta jarraba. Sunan ƙanwar tatan Manfuziyana. Mahaifin nasa ya ce zai tara mutane su yi mata rakiya. Ta ce to baba, babu matsala. Da ranar tafiya ta zo, sai suka fita suka kama hanya. Can sai ga ɓera a gabansu. Ɓera ya ce, yarinya, ko kina so na nuna miki hanya? Manfuziyana ta ce, ai kuwa zan ji daɗi idan ka nuna mana hanya ta inda za mu bi. Daga nan sai ya nuna musu hanya inda za su wuce, suka wuce abinsu. Bayan sun yi gaba kenan sai ga wannan tsohuwar, sai ta ce, yarinya, zan ba ki shawara. Idan kika yi gaba za ki ga hanya ta rabu kashi biyu, ɗaya babbar hanya ce, ɗaya ƙarama, to ƙaramar za ki bi. Sai Manfuziyana ta ce, na gode babata, zan yi kamar yadda kika ce. Haka kuwa aka yi, kamar yadda tsohuwa ta faɗa, suka bi hanya ƙaramar hanya. Daga nan suka yi gaba sai ga kwaɗo. Kwaɗo ya ce, zan baki shawara. Idan kika yi gaba kaɗan za ki ga wata budurwa tana ɗiban ruwa. To ki girmama ta, wani ‘yar uwar sarki ce. Sannan kuma mutane za su baki shawara akan cewa ki dafa wa sarki abinci. Ki dafa abincin ya yi daɗi. Sannan kuma idan kin ga sarki kar ki tsorata. Sai Manfuziyana ta yi godiya ta yi gaba. Bayan ta yi gaba kenan sai ga wannan ‘yar uwar sarki na bakin shiga gari. Sai ta yi wa ‘yar uwar sarki bayanin abin da ya kawo ta. ‘Yar uwar sarki ta nuna mata hanya. Tana zuwa cikin gari sai ga mutane suka tambaye ta me ya kawo ta. Sai ta ce ga abin da ya kawo ta. Suka ce to ai sarki baya nan, amma ki dafa masa abinci ga hatsi, idan ya zo sai ki ba shi. Manfuziyana ta natsu ta yi girki mai daɗi mai ƙayatarwa. Zuwa yamma sai ta ji guguwa na tasowa, alamar sarki ya dawo kenan. Ta ɗauki abinci ta nufi inda aka ce mata yake. Ta kalle shi, wani ƙaton maciji ne mai kayuka biyar, amma ba ta tsorata ba, ta gabatar masa da abincin nan. Da macijin ya ci abinci sai ya ji ya yi masa daɗi. Sai ya ce haƙiƙa wannan ita ce matar da zai aura. Kawai sai ta ga ya yi birgima a ƙasa ya zama wani santalelen saurayi. Aka yi biki gagarumi, ya sanya ta a gidan sarauta. Ya tattaro ‘yan uwanta gabaki ɗaya duka ya sanya su a gidan sarauta. Ya zama iya matuƙar ƙaunarta.
Labarin ya ba da citta, kaka.